Rahotanni da wasu jaridu da dama na cikin ƙasar nan da wajenta tare da wasu ɗaiɗaikun mutane sun wallafa a shafin su na sada zumunta na zamani da cewar daren Laraba ne tsohon shugaban ƙasar Nijar Issoufou Mahamadou ya hau jirgi ya zuwa babban birnin Addis Abeba da ke a ƙasar Ethiopia domin halartar wani taron bunƙasa tattalin arzikin ƙasashen Afirka ƙarƙashin tsarin nan na mara shinge na tsakanin ƙasashen na Afirka, wanda aka sawa hannu tun a watan Juli na shekara ta 2019 a babban birnin Yamai da ke a jamhuriyar Nijar a yayin taron koli na ƙasashen na Afirka, wanda aka naɗa tsohon shugaban a matsayin jagora ganin irin rawar da ya taka wajen shayo kan shugabannin ƙasashen Afirka domin su sa hannu a tsarin kasuwancin. Wannan dai shine karo na farko da tsohon shugaban ƙasar ya bar jamhuriyar Nijar tun bayan juyin mulki da aka yi na watan Yulin na bara. Lamarin da ya sa na ji ta bakin Malam Sani Rufa'i, masanin zamantakewa, ga abin da yake cewa.
To wannan labarin da aka samu na hotel Muhammadu Yusufu zuwa Habasha don halartar taron Afirka ya zo a daidai lokaci wanda baya da kyau, saboda labarin an same shi ne ta hanyar tsohon jakadan Faransa a Nijar, kuma wanda har ciki har yayi wasu kalamai wanda ya alakanta juyin mulkin da aka yi da hannun shugaban kasa Muhammadu Yusufu, tunda ya ce an yi juyin mulki a 26 ga wata, kuma da ya je gansa shi da Cani a 28 ga wata. To kaga wannan labari ne wanda zai sake sabon babi a yanda 'yan Nijar da yawa suke kallon shi wannan juyin mulki da ma'amalar sama da su sabbin hukumomin. Lalle a shari'ance Muhammadu Yusufu iya da 'yancin ya yi bulaguro ya ko ina, tunda ba a tuhume shi da komi ba. To amma ganin cewa su a idanuwa 'yan Nijar babu bambanci tsakanin mulkin Muhammadu Yusufu da na Bazoum, ko da yake shi Tchiani ya huɗu ya ce ba shekaru 2 bane na Bazoum kaɗai hambare, duka tsarin ne gaba ɗaya na shekara 12, kamar yadda aka rikaje a cikin jawabin shi. Shi dama Muhammadu Yusufu shine alamar rauni ta wannan masu mulkin. To mutane da za su ci gaba da ganin haka. Ko da yake ba a san ba wana matsi ne tare Afirka ta ma Nijar, ko kuma wani alkawari ne ta ma Nijar dan a bar Muhammadu Yusuf ya ta yi, tunda kun san shi ne wanda ake ce ma champion na ZLECAf na haɗaka ƙasashe da Afirka da aka yi na a yi masanyan kasuwanci, duk da yake a ɓoye ya tahi, amma dai ga 'yan Nijar da yawa abu ne wanda za su sa shakku a ciki.
A nasu waje al'ummar ta jamhuriyar Nijar, musamman ma a nan jihar ta da Magaram, ko me za su iya cewa dangance da wannan bulaguro da tsohon shugaban ya yi?
To abin da mutane ya kamata su gane, babu wata hujja a yau wadda muke ganin a shari'ance wadda za a ce an hana Muhammadu Yusufu ya je wani guri, tunda ba mu taɓa jin ba labarin wani tuhuma ko wani zargi da a hukumce aka huɗu a bisa kan tsohon shugaban ƙasa Muhammadu Isu. Ni a matsayin ra'ayina ban ni ganin wannan wata matsala ce a cikin tahiyar mu ta transition. In an tabbata Muhammadu Isu idan ya fita ba zai je bai gamu da wa'ancan abokan shi wa'anda suke waje suke nan suna soki burutsu na su kawo ma ƙasar nan hari na su zalunci al'ummar Nijar.
To lallai a matsayin ɗan ƙasa abin da zan ce dangance da wannan tahiya ko bulaguro zuwa ƙasa Addis Ababa ta tsohon shugaban ƙasa wato Malam Issoufou Mahamadou. Abu ne wanda ya ba kowa mamaki, musamman duba da cewa sojoji wato sun hana shi tahiye-tahiye tun bayan juyin mulki na ranar 26 ga watan Julai. To sai ga shi mun samu labarin cewa a jiya ya samu gayyata ta tarayyar Afirka wanda zai halarci wani taro a matsayin shi na shugaban wato abin da ake cewa ZLECAf, kenan kasuwanci na bai ɗaya ba tare da wasu dokoki ba. To lalle akwai rudani sosai a ciki, saboda ɓangaren wannan suna cewa kamar jita-jita ne da rudani wanda magoya bayan shugaba Bazoum suka kirkiro ta hanyar yanar gizo-gizo. Kuma dai a majiya dai ta ƙarshe dai mu mun tabbata da cewa ya samu halarta yana can wajen.
Mu muku tuni da cewar dai har kawo yanzu ba a iya cewa takamaimai ga dalilan da ya sa shi tsohon shugaban ƙasar halarta wannan babban taro, sai dai ana jiran ta yanda magabatan kwamitin ceton ƙasar za su fito su bayyana wa al'ummar ta Nijar. Ƙarshen rahoton kenan, Maryam Usman daga nan da Magaram, sashen Hausa na Martaba FM, tarayyar Najeriya.